بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وإن أفضل الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 13 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1435, daidai da 10 ga watan 7 shekara ta 2014. Da mu fassara Suratul Ma'ida daga aya ta 82 zuwa aya ta 86 insha Allahu ta'ala. Darasin wannan karatu shine rashin girman kai da kamanta aiki da ilimi suna sa a samu tsira a duniya da lahira. Rashin girman kai da kamanta aiki da ilimin da kake da shi yana sa ka tsira a nan duniya da kuma lahira. Labari ya zo cikin littafai na tarihi, littafai da aka rubuta na tarihin musulunci, kamar misali Asiratun Nabawiyya, littafin Ibn Hisham, mujallar na farko, shafi na 344, har ma littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya wanda ake kiransa Hidayatul Hayara fi Ajwibatil Yahudi wan Nasara, yana mujallar na farko, shafi na 358. Wato farkon musulunci, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake garin Makka, shi da sahabbansa, babu shakka sun samu tsananin matsi da kuntatawa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga abin da ke aukuwa ga sahabbansa, lamma ra'a ma yusibu ashabahu min albala'i, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga irin bala'in da yake samun sahabbansa a garin Makka, kuma shi Annabi ba shi da ƙarfin da zai kare musu wannan bala'i, la yaqdiru an yamna'ahum mimma hum fihi min albala, tunda babu yadda za a yi ya kare wa sahabbansa wannan fitina da suke ciki, ya kare musu wannan bala'i da yake tunkara su. Wannan dalili yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yi hijira na farko a tarihin musulunci. Wannan hijira, Ummu Salama, matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ta ba da labarin shi. Tana cewa, lamma umirna bil khuruji ila Habasha, lokacin da manzon Allah ya samu izini daga wajen Allah, ya ba wa sahabbansa umarni su yi ƙaura. Annabi sallallahu alaihi wasallam hina ra'a ma yusibuna min albala'i, inji Ummu Salama, lokacin da manzon Allah ya ga irin bala'in da yake samun mu, bala'in da yake samun mu, sai ya ce mana, ilhaqu bi ardil Habasha, ku koma ƙasar Habasha, Fa inna biha malikan la yuzlamu indahu ahadun. Saboda akwai wani sarki wanda ya shahara a duniya, wannan sarki ba a zalunci a gabansa, ya shahara da wannan. La yuzlamu indahu ahadun, babu wanda za a cuce shi a wurinsa ya ƙyale. Saboda haka ku je ga wannan sarki saboda wannan shaida da ya samu. Fa aqimu bi biladihi, ku zauna a ƙasan shi, hatta yaj'ala Allahu makhrajan mimma antum fihi, har dai Allah Maɗaukaki ya sama muku mafita game da bala'in da kuke cikinsa a yanzu. Wannan yana gwada cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai nemi izinin sarkin Habasha ba kafin ya tura sahabban shi, illa iyaka tunda ya ji labari sarki ne mai adalci. Ai duk mutumin da ke da adalci ba zai ƙyale a wulaƙanta bako a garinsa ba. Wannan ita ce hikima. Don haka ba ma'anar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi izininsa kafin ya tura sahabban shi. A wannan lokaci kharaja inda zalikal muslimuna min ashabi rasulillah ila ardil Habasha. An samu mutane da suka fita daga sahabban manzon Allah zuwa ƙasar Habasha. Wannan fita da aka yi ita ce hijira ta farko, makhafatal fitna wa firaran ila Allah bidinihi. Me ya dalilin fitan nan? Saboda tsoron fitina da take aukuwa gare su a dalilin riko da addinin Allah, kuma saboda su gudu da addinin su zuwa ga Allah. Wannan shi ake kira alfiraru ila Allah. An gudu an koma ga Allah, ba wai an guji Allah ba. Saboda me? Saboda Allah ne ya ce inna ardi wasi'a, ƙasana tana da faɗi. Tunda ya ce ƙasana tana da faɗi, in ka bar nan ka koma can, ka gudu ne daga fitina ka koma ga Allah. Fakanat awwala hijratin fil Islam. Wannan fita na farko ita ce hijiran farko da aka yi a tarihin musulunci. Kuma babu shakka hijira da sahabbai suka yi daga Makka zuwa Madina, zuwa Habasha, daga Makka zuwa Habasha, hijiran sau biyu ne, hijiran sau biyu ne, wanda Sayyidina Usman bin Affan, Allah ya ƙara masa yarda, yana cikin waɗanda suka samu damar yin wannan hijira guda biyu. Ba duk sahabbai ne suka samu wannan falalar ba. Har ma in ka duba Sahihul Bukhari, kitabul Manaqibil Ansar, hadisi na 3872, Sayyidina Usman yake cewa hajartul hijratayn al-ulayayn, ni Allah ya bani damar hijiran nan guda biyu waɗanda aka yi su daga Makka zuwa Habasha kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka zuwa Madina. Don haka Ibn Hajar al-Asqalani a sharhin hadisin a Fathul Bari, mujallar na 7, shafin 187, ya ce fa innaha kanat ula wa saniya. Lokacin da Annabi yake Makka, hijira guda biyu aka yi zuwa Habasha. Akwai hijiran farko, akwai hijira na biyu. Hijira na farko an yi ta ne a watan Rajab min sanati 50 min al-mab'as, a shekara 5 da aiko Annabi, shekara 5 min al-mab'asi, shekara 5 daga farkon aiken Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce al-mab'as, daga wahayi da aka fara yi wa Annabi, shekara 5 na farko a watan Rajab, lokacin aka yi hijira na farko daga Makka zuwa Habasha. Mutane maza 11, mata arba'u niswa, mata huɗu. Makanu 11 rajulan wa arba'a niswa, maza 11, mata huɗu. Su nawa kenan? Mutum 15 ko? Maza 11, mata huɗu, kaga mutum 15. Waɗannan su suka yi hijira na farko daga Makka zuwa Habasha daga shekara 5, wato cikin shekara ta 5 daga annabci, manzanci da aka ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a watan Rajab. Kuma lokacin da suka fita zuwa wannan hijira, gaba ɗayansu babu mai abin hawa, sun fita ne suna tafiya akan sawayensu har dai suka iso bakin kogi, saboda akwai ruwa da ya raba tsakanin ƙasar Saudiya da kuma ƙasar Ethiopia, akwai ruwa. Saboda haka suka iso bakin ruwa. Lokacin da suka iso bakin ruwa, suka ba da rabin sulan zinare suka yi hayan jirgin ruwa, ya'ani istajaru safina bi nisfi dinari. Wannan bayanin duka yana cikin Fathul Bari na Ibn Hajar al-Asqalani, Mujallar na 7, shafi na 188, da kuma Asiratun Nabawiyya, littafin tarihi na Ibn Hisham, mujallar na farko, shafi na 345. Waɗannan mutane 15, lokacin da suka tafi a Habasha, sun zauna a ƙasar Habasha, suna nan zaune a ƙasar Habasha ɗin, hatta balaga hum bi ardil Habasha anna ahla Makka aslamu, sai labarin ƙarya ya isa gare su. Labari wanda ba gaskiya ba ya iso Habasha cewa ai mutanen Makka gaba ɗaya sun musulunta. Don haka faraja'a nasu minhum Usman bin Maz'un ila Makka. Wasu daga cikin mutane 15 ɗin nan sai suka taso daga Habasha, tun da sun ji labari mutanen Makka sun musulunta, ai sai a koma gida. Suna zuwa Makka, falam yajidu ma ukhbiru bihi min dhalika sahiha. Ashe labari ba gaskiya ba ne. To kaga kenan an dawo cikin fitina ko? Faraja'u, dole a koma, saboda zaman ba zai yiwu ba. Sun taho suka taras da hali da musulmai suke ciki ya fi damu ne na wajen wahala da fitina da suke samu daga kafiran Makka. Don haka kafin su koma sai suka samu gayyan jama'a, saboda mutanen da za a tafi wannan hijira kuma yanzu adadin ya fi na da. Wannan yana cikin Fathul Bari, mujallar na farko, shafi na 189. In ka duba tarihin Ibn Ishaq, ya ma ƙirga sunayen sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda suka yi hijiran nan na biyu a cikin littafin Asiratu Nabawiyya, a mujallar na farko, shafin 446. Har sunayensu sai da ya rubuta ɗaya bayan ɗaya, sunayen waɗanda suka yi hijiran nan a karo na biyu. Mutane ne kamar 80 a lissafinsa. Amma Ibn Jarir at-Tabari, malamin tafsiri, a lissafinsa sun kai mutum 82, mutane 82. Wannan ita ce hijira na biyu lokacin da aka bar Makka zuwa Habasha. To kaga wannan hijira an fita da yawa. Tunda an fita da yawa, dole sarkin gari ya sani, dole sarkin gari ya sani, domin a ce mutum 82 sun shigo gari kuma dukkan su baki ne, ko mutum 82 sun bar gari, kaga mutanen garin dole su sani. Saboda haka fitan waɗannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance abu ne sananne wajen mutanen Makka. Wannan ita ce shine karo na biyu wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha. Wa fi hadhihi alhijra darat bayna almuhajirin wan Najashi. Don haka a wannan hijira ta biyu, ba ta farko ba, hijiran nan ta biyu, wannan ita ce hijirar da aka samu ganawa tsakanin musulmai da sarkin Habasha, shine Annajashi. Muhawara tarwiha Ummu Salama, wanda babu shakka labari ne wanda Ummu Salama, matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta bayar. Wannan labari yana cikin Musnadul Imami Ahmad. Ba ma wai labari ne da ya tsaya wajen malaman tarihi kawai ba, hadisi ne mai isnadi, hadisi ne mai isnadi, yana cikin Al-Musnadul Imami Ahmad. Ummu Salama, zaujun Nabiyyi, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce lokacin da muka yi wannan hijira, mutane 80 ko 82, mun bar Makka mun dawo Habasha. Lamma nazalna ardal Habasha, muna sauka ƙasar Habasha, jawazna biha khaira jarin, jawarna biha khaira jarin annajashi. Muna isa ƙasar Habasha sai muka taras da mafi alkhairin makwabci, wato mai mulkin da za ka yi sha'awar maƙwabtaka da shi a mulkinsa, in ji Ummu Salama. Wannan shine kalmar da ta bayar na yabo ga sarkin Habasha. Ta ce lallai hakika mun samu kariya, mun samu tsaro na mafi alkhairin mutum da zai iya baka tsaro a duniya. Domin kuwa aminna ala dinina, mun samu aminta, mun samu kwanciyar hankali akan addininmu. Dama abin da ya raba mu da garinmu kenan. Wa abadna Allah, muka samu damar bauta ma Allah, la nu'uza, babu wanda ya cutar da mu, wala nasma'u shay'an nakarahu, ba mu taba jin wani abu wanda ranmu bai so shi ba. Tana ba da labari, la nu'uza wala nasma'u shay'an nakrahuhu, ba a cutar da mu, ba ma jin wani abu wanda ranmu bai so ba. Kaga dai duk da dai baki ne kuma addinin su daban. Wannan ya gwada cewa sarkin mai kamanta adalci ne.
A ce mutane sun taho garinka da bakon addini saɓanin na ƙasarka, amma duk da haka babu wanda ya tsangwame su, akwai alamar kamanta adalci a wannan ƙasa. Shi yasa Ummu Salama kalmar ta farko yabo ne ga sarkin Habasha Annajashi. Domin idan ka taras da ƙasa ta yi daɗi, kar ma ka yi tambaya, shugaba ne. Idan ka taras da ƙasa ta lalace, wallahi kar ka tambayi kowa, shugaba ne. Wanda shine abin da sunnar Manzon Allah ta karantar da mu. Wanda ke iya kawo daɗin zama shine shugaba, wanda ke iya kawo lalacewan zama a ƙasa shine shugaba. Falamma balaga zalika Quraishan, to mutane 82 sun bar gari, ai labari kuma dole ya yaɗu. Saboda haka Qurayshawa suka ce, a'a, kun ga fa abin da muke gudun na fa zai auku. Mun ki mu ƙyale musuluncin nan ya rayu a garin nan, to fa zai rayu a waje, zai rayu a waje. Mutum 82 sun bar gari, maza a dawo da su. Itamaru, suka yi mitin, suka gana, an yaba su ila Najashi fina rajulaini jaldaini, a zaɓi mutane biyu jarumai daga cikin mutanen Makka masu ƙarfin hali, waɗanda za su iya magana gaban kowane sarki, don ba kowa ke iyawa ba. Mitin suka yi mutanen Makka, a samu mutane guda biyu masu ƙarfin hali waɗanda za su iya magana a gaban sarkin Najashi. Wa an yi hudulin Najashi, kafin ma su tafi su shirya kyautan da za su kai ma sarkin Habasha, hadaya mimma yustatrafu min mata'i Makka. Kyautan da za a kai mishi ba kowace kyauta ba ce, kyautan abin da ba safai akan same shi ba. Irin wannan kyauta ne sarki ya fi so, ko abin da ba safai akan same shi a ƙasan shi ba. Amma idan akwai abin a ƙasan shi ka sayo ka kawo mara, ai ba kai gwaninta ba. Shi yasa ta ce mimma yustatraf min mata'i Makka. Wa kana min a'jabi ma ya'tihi minha ilaihi al'adamu. Ummu Salama ta ce abin da sarkin Habasha ya fi sha'awa daga cikin wato abubuwan da ke isa gare shi ƙasarsa ta Habasha daga Makka shine fata, fata irin ta dabba. Wato fatu na garin Makka suna da kima. In ka duba Nihayatu fi Garib al-Hadis wal Athar, mujallal na farko, shafi na 32, aljuludu hiya al-adam. Tana cewa wa kana min a'jabi ma ya'tihi minha ilaihi al-adam. Abinda daga cikin abin da sarkin Habasha ya fi sha'awa a kawo masa daga garin Makka shine fatu. Fa jama'u lahu adaman kasiran, suka tara mar fatu mai yawa. Walam yatruku min batariqatihi bituriqan illa ahdaw lahu hadiya. Duk wani babban mutum da ke fadan sarki, duk wani babban mutum, a ce akwai wani babban Kirista reverend, in dai a fada yake yana kusa da sarki, shi ake kira albiturik. To sai da aka shirya mar kyautar da za a bashi, mukarraban sarki. Summa ba'asu bi zalika ma'a Abdullahi bin Rabi'a bin al-Mughira al-Makhzumi. Suka zaɓi mutane biyu daga cikin mutanen Makka. Na farkon su shine Abdullahi bin Abd bin Rabi'a bin al-Mughira al-Makhzumi. Sannan na biyu Amr bin al-As bin Wa'il as-Sahmi. Abdullahi bin Rabi'a da kuma Amr bin al-As, waɗannan su ne mutane biyu da aka wakilta su je su gana da sarkin Habasha. Wa amaruhuma wa amrahum, suka gaya musu irin abin da za su je su gaya ma sarki, saƙon da za su kai. Wa qalu lahuma, suka ce musu, idfa'a ila kulli bituriqin hadiyatahu qabla an tukallimu Najashi fihi. Idan kun isa Habasha, in ji manyan garin Makka suna gaya ma Amr bin al-Asi da kuma Abdullahi bin Rabi'a, idan kun isa ƙasan Habasha, kar ku fara ƙoƙarin ganawa da sarki. Abin da za ku fara yi shine duk mukarraban sarki a bi su a ba mu kowa kyauta, a bi su a ba mu kowa kyauta. Sun maƙaddimu lin Najashi hadayahu, sai kun fara da su, sannan ku ba ma shi mai mulki nashi kyauta. Sun masaluhu an yusallimahum ilaikum, sai kuma kun ba da kyautan, sannan za ku gabatar da buƙata. Kaga kenan abin yana da matakai. Da farko dai ba za a iso ga sarki ba, na gefen sarki a ba su nasu kyauta, sannan a isa ga sarki a ba shi nashi kyauta, sai ya dan huta, ya san lalle an daraja shi da wannan kyauta, sai a ce to ga bukatanmu. Menene buƙata?
Bukata shine a kori waɗannan musulmai da suka zo garin Habasha, ƙasar Habasha. Thumma saluhu an yusallimahum ilaikum, ku ce ya baku waɗannan musulmai da suka yi hijira, qabla an yukallimahum, kuma kuna buƙatar ba kwa son yayi magana ma da musulman, saboda sun riga sun yi laifi. Abinda kawai kuke so shine ya baku musulman a dawo da su gida. Kaji kamar yaransu. Shi kafiri ko da yaushe dai bai da hankali. Wai a ba su musulmai kar a yi magana da su a ji mai dalilin da ya sa ma suka bar gari. Qalat Ummu Salama ta ce, fa kharaja, shikenan mutane biyu nan suka bar Makka, fa qadima ala Najashi, sai gashi sun iso Habasha. Wa nahnu indahu bi khairi darin, muna tare da mai mulki a wuri mafi alkhairin wurin zama, wa inda khairi jarin, makwabci wanda yake mafi alkhairin wanda ya dace kai maƙwabtaka da shi, tana yabonsa ƙwarai. Falam yabqa min batariqatihi bitariqun illa dafa'a ilayhi hadiyatahu, babu wani muqarrabi na sarki sai da aka bashi nashi kyauta. Ummu Salama, Allah ya kara mata yarda. Qabla an yukallima Najashi, kafin su yi magana da mai mulki. Sun maƙala, sannan sai suka gaya wa waɗannan mukarraban, tunda an ba su kuɗi, kowane na kusa da sarki aka ba wannan cin hanci, sai a ce mai innahu qad saba ila baladil maliki minna gilmanu sufaha, akwai wasu yara wawaye da suka fanɗare daga ƙasanmu, yayin da suka kira su kenan gilmanu sufaha'u, wasu wawayen matasa daga cikinmu sun fanɗare. Idan aka ce saba'a, sun fanɗare. Akwai wasu matasa da suka fanɗare daga cikin garinmu, faraku dina qaumihim, sun rabu da addinin jama'ansu, walam yadkhulu fi dinikum, sannan ko garin nan ma da suka zo ba addinin ku suka shiga ba, dan haka fitinannu ne. Mu ba sa addinin mu, kuma ba sa naku, kuma gashi a garin ku. Don haka abin da muke so, ja'u bi dinin mubtadi'in, mubtada'in, sun zo da sabon addini, la na'rifuhu nahnu wala antum, da mu da ku ba mu san shi ba, mu da suka baro ba mu san addinin ba, kuma da aka zo gunku ba ku sani ba. Wa qad ba'asna ila al-maliki fihim ashrafun qaumihim, da haka manyan mutanen gari su suka aiko mu zuwa ga sarki, linaruddahum ilaihim, saboda mu mayar da waɗannan matasa zuwa ga ainihin mutanen gari. Don haka abin da muke so da kai, tunda an riga an bashi cin hanci, kaga sai abin da aka ce marko dan duk wanda aka bashi cin hanci an gama da shi. Don haka tunda ya karɓi kyautar ake gaya mar ga abin da muke so kai, abin da muke so da kai, fa iza kallamna malika fihim, idan muka je muka yi magana da sarki, fatushiru alaihi, nan take ku bashi shawara bi an yuslimahum ilaina, ya mika mana su. Da zaran mun je mun yi magana, kar ku ce a mika mana su, wala yukallihum, kar ma yayi magana da su. Fa inna qaumahum a'la bihim ainan, saboda me? Su jama'an su wato su ne ainihin jagorai, su suka turo mu, ba sun fi sanin gaskiya game da waɗannan, don haka ba ma ma'anar a tambaye su, ba ma'ana. Wa a'lamu bima abu alaihim, sannan sun fi kowa sanin aibun su, shi yasa suka turo mu. Faqalu lahuma, waɗannan mukarraban sarki gaba ɗaya kowa aka je gurinsa aka ba shi kyauta, sai ya ce na'am, an gama, ai zan yi. Kaga kenan kyauta ya samu karbuwa. Summa innahuma qarraba hadayahum ila Najashi, sannan bayan sun gama da na kusa da sarki, bayan sun gama da fadawan sarki, sannan sai aka tinkari sarki, aka ba ma sarkin Habasha nashi kyauta. Fa qabila minhuma, ya karɓi kyauta, sai ya karɓi kyauta. Sun makallama ku, shikenan suka yi magana. Fa qala lahu ayyuhal maliku, ya kai sarki, innahu qad saba'a ila baladika minna gilmanun sufaha, wasu yara matasa wawaye sun fanɗare sun bar ƙasar mu sun dawo naka. Faraku dina qaumihim, sun bar addinin jama'an su, wa lam yadkhulu fi dinika, ba su shiga addinin ka ba, wa ja'u bi dinin mubtada'in la na'rifuhu nahnu wala anta, sun zo da sabon addini, mu ba mu san addinin ba, mu iyayensu, kai ma baka sani ba da suka bakunce ka. Faqad ba'asna ilayka minhum ashrafu qaumihim min abaihim, saboda haka manyan mutane daga cikin iyayensu su suka zaɓe mu, mu biyu suka turo mu zuwa gare ka, wa a amamihim, da baffanninsu, wa ashairihim, da danginsu, litaruddahum ilaihim, don ka mayar da waɗannan matasa. Fahum a'la bihim aynan wa a'lamu bima abu alaihim, sun fi sanin laifin da aka yi musu.
Wa atabuhum fihim, kuma lalle iyayensu wato suna faɗa game da abin da waɗannan matasa suka aikata. Qalat Ummu Salama, ta ce, wa lam yakun shay'un abghada ila Abdullah bin Abi Rabi'a. Waɗannan mutane guda biyun da aka turo su gurin sarkin Habasha, yana da kyau mu sani dukkan su daga baya sun musulunta. Amma da wannan lokaci da abin yake aukuwa, a lokacin suna kafirai ne. Kamar shi Abdullah bin Abi Rabi'a, asali sunansa ana kiransa Bujaira a zamanin da, amma bata kira sunan ba. Amma asalin sunansa a wancan lokaci da suka zo ga sarkin Habasha suna wakiltar mutanen Makka, ba sunan shi Abdullahi ba ne, sunan shi Bujaira, Bujaira bin Abi Rabi'a. Me ake nufi da Bujaira? Mai tumbi. Sunansa asali shine mai tumbi. Lokacin da ya musulunta shine sai manzon Allah ya ce, a haba, mai tumbi kuma, sai ya canza mara ya ce ga suna Abdullahi. To amma da ta zo tana ba da labarin, saboda amanar imani, saboda amanar imani, bata kira shi da sunansa na asalin nan kafin ya musulunta ba. Maimakon ta ce mar Bujaira bin Abi Rabi'a, sai ta ce Abdullahi bin Abi Rabi'a. Kuma bayan musuluntarsa, babu shakka sahabi ne wanda yake da girma wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tarihinsa yana cikin Al-Isabatu fi Tamyiz Sahaba, Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, mujallal na 4, shafi na 79. To abin da dama su ba su so tun daga Makka an kwabe su, kar ku yadda ku ƙyale sarki ya yarda waɗannan mutane su yi magana. Ai sun yi magana, an gama da ku. Kar ku yadda, duk yadda za a yi kada su yi magana. Kawai ƙoƙarin ku shine a ba ku su, ku dawo gida da su, amma kada su yi magana. Don Allah ka dubi rashin adalci, kada mutum ya yi magana ya faɗi damuwarsa. Saboda haka sun kawo kyauta, sun riga sun ba wa mukarraban sarki cin hanci, kuma an gaya musu duk abin da za su yi. Gashi yanzu sun gabatar da bukatansu. Abin da ba sa so kawai, min an yasma annajashi kalamahu, shine kada annajashi ya ji maganar musulmai. Faqalat batariqatuhu hawlahu. Don haka Amr bin al-Asi yana gama ba da labari, sai gaba ɗaya mukarrabai suka ce, "Sadaku ayyuhal malik, waɗannan jakadu sun yi gaskiya, kai sarki, gaskiya suka yi." Kaga sun ci haram. Qaumahum a'la bihim aynan, kar ma a ji maganar su, iyayensu ai sun fi su. Akwai wata magana da yaro zai yi ne ubansa, kuma bayan uban ya ce shi yake bukatan ɗansa, a ce me bayanin ɗa? Wa a'lamu bima abu alaihim, saboda haka sun san ainihin abin da suka aikata na kushe. Fa aslimhum ilaihima, don haka sarki ka miƙa waɗannan matasa zuwa ga waɗannan jakadu. Fala yaruddahum ila biladihim wa qaumihim, ya mai da su ƙasarsu da kuma jama'arsu, ya mai da su ƙasarsu, ya mai da su su mai da su ƙasarsu da kuma ƴan uwansu. Qalat, nan take Ummu Salama ta ce, fagadiban Najashi, sai sarkin Habasha ya fusata. Sun maƙala, sai ya ce, la humullahi mula, wai abin nufi imullah, kamar rantsuwa ne ga Allah. Shine ya ce ko la humullah ko imullah, ina rantsuwa da Allah, idan na ƙyale suka tafi da waɗannan, izan la uslimuhum ilaihima, ba zan bar su ku tafi da su ba. Saboda me? Da ma a ce mukarraban ba su yi magana ba, ya ce da na ƙyale, amma tun da dukkan ku kuka ce a bar su, to ba za su tafi ba. Kaga yana da hikima, wato ya gane an yi cin hanci. Ya za a yi baki da gama magana sai kowa eh a bari a tafi, a tafi kawai. Kaga sun riga sun karɓa abin da za su karɓa. Wala akadu qauman jaruni, ya ce babu yadda za a yi mutane su nemi tsaro na sannan in musu makirci, ba zai yi ba, in ji wannan sarki. Wa nazalu biladi, mutane su sauka ƙasa na, waqtaruni alaman siwaya, su zaɓe ni akan wani. Ai akwai ƙasashe da yawa, ba su zaɓi inda za su je ba sai ƙasa ta, sannan su zo ƙasa ta, ko da dai ba su nemi izini na ba su zauna saboda buƙatar kariya na, sannan kuma ni in ha'ince su, ya ce ba zai yiwu ba. Hatta ad'uwahum, sai na kira su, wa as'alahum, in musu tambaya, ma za ya qulu hazani min amrihim, waɗannan mutane biyu da suka zo suna faɗin magana akan su, me gaskiyar maganan? Fa in kanu kama ya kula, in gaskiya ne abin da mutane biyun nan suka faɗa, aslamtuhum ilaihima, sai in miƙa su, sai in miƙa su, wa radattuhum ila qaumihim, in mai da su ga jama'ansu. Wa in kanu ala ghairi zalika, amma fa in Waɗannan mutane suka zo suka faɗi magana saɓanin abin da waɗannan jakadu suka faɗa, mana'atuhum minhuma, to wallahi zan hana su. Wa ahsantu jiwarahum ma jaruni ma jawaruni, zan kyautata makwabtakata da su iya zaman su da ni, iya zaman su da ni zan ba su kariya. Sai Ummu Salama ta ce thumma arsala ila ashabi rasulillah. Duk wannan abin da aka yi, ai ba sahabban annabi a gurin, babu sahabban manzon Allah a gurin. An riga an gama ne a baya a ɓoye kafin a kira su. Don haka sai tunda mai mulki ya buƙaci a kawo su, sai aka kira su. Falamma ja'ahum rasuluhu ijtama'u. Ga ɗan saƙon sarki ya zo ga sahabban manzon Allah, sarki yana kiran ku. Saboda haka sahabbai sai suka haɗu. To fitina fa ta taso. Maqala ba'dhum li ba'd, shawara, ma taquluna lirrajuli idza ji'tumuhu, me za mu ce mu sarki in mun je gaban sa, me za mu ce? Sai suka ce to naqulu wallahi ma allamna ma allamana wa ma amarana bihi nabiyuna. Tunda dai mu mun ce addinin mu addinin gaskiya ne, ta yi magana ta kare. In mun je gaban sarki, iya abin da annabinmu ya karantar da mu, iya abin da annabinmu ya mana umarni, shi za mu faɗa. Ka'inun fi zalika ma huwa ka'in, ko me zai biyo baya ya biyo, amma gaskiya ce za mu faɗa. Ka'inun fi zalika ma huwa ka'inun, duk abin da zai auku ya auku, amma dai iya abin da manzon Allah ya faɗa mana shi za mu faɗa, ba daɗi ba ragi, kuma shi za mu aikata. Falan ba ja'uhu wa qad an najashi asaqifatahu. Saboda haka sun taho, shi kuma sarki ya tara ainihin manya-manyan mukarrabansa, wanda su ne manyan masu addini a ƙasan, al-asaqifa. Fa nasharu masahifahum hawlahu. Dama ai kowane malami idan ya taho gaban sarki sai ya baje takaddunsa tukun, domin dama ilimi ne ya kawo shi wannan matsayi, ba zuwa zai ya zauna ba, takaddunsa na gaban, sun baje takaddunsu a gewayen sarki. Sa'alahum faqala, ga Amr bin al-Asi, ga Abdullah bin Abi Rabi'a suna tsaye. Sannan an kira sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka kira su shine sai musu tambaya. Sa'alahum faqala ma hadha ad-din alladhi faraktum fihi qaumakum, shin wani addini ne kuka bar jama'anku a can garinku, kuka bar su kuka shiga wani addini? Walam tadkhulu fi dini, sannan kuma gashi kun zo ƙasa ta ne ba ku shiga nawa addinin ba. Wala fi dini ahadin min hazihi al-umam, sannan kuma an ce ma addinin naku duk duniya ba mai irinsa. To wannan wani irin addini ne? Ku yi bayani in ji. Ta ce to wanda ya yi magana shine Ja'far bin Abi Talib wan Sayyidina Ali. Faqala lahu, ya ce ayyuhal maliku, ya kai sarki, kunna qauman ahla jahiliya, mu mun kasance mutane ne mutanen karkara, mutanen daji, masu zama da al'adu, al'adu na jahiliya mai kama da na dabba. Na'budul asnama, muna bautan gumaka, wa na'kulul maita, muna cin mushe, wa na'til fawahisha, muna zina, wa naqta'ul arhama, muna yanke zumunta, wa nusi'ul jiwara, muna da munin maƙwabtaka ma yan uwa. Ya'kulul qawiyyu minna ad-da'if, mai ƙarfi ya ci daga jikin mai rauni. Fa kunna ala zalika, haka muke rayuwar mu a garin mu. Kaga shin hida ce, haka muke. Fa kunna ala zalika hatta ba'asa Allahu ilaina rasulan minna. Sai gashi Allah ya aiko manzo. Daɗin daɗawa manzon nan ba bako ba ne, a cikinmu ne. Don haka in mutumin banza ne kowa ya san shi a garin. A cikinmu Allah ya cire wani ya bashi manzanci. Na'arifu nasabahu, mun san asalinsa, wa sidqahu, mun san gaskiyarsa, wa amanatahu, mun san amanarsa, wa afafahu, mun san kame mutuncinsa. Ba wani abin da ba mu sani ba game da shi wannan mutumin da ya zo da sabon addini. Fada'ana ila Allah, sai ya kira mu zuwa ga Allah, linwahidahu, mu kadaita Allah, wa na'budahu, mu bauta ma Allah, wa nakhla'a ma kunna na'budu wa aba'una min dunihi min alhijara wal awthan, mu ƙyale duk abin da da muke bauta mu da iyayenmu na bautan duwatsu da gumaka, mutum mutumi. Dan da abin da muke bauta kenan, mutum ya ɗauki dutse ya sa aljihunsa, in ya yi tafiya can, in ya gaji ya ajiye masa sujada. Da mu da iyayenmu bautan gumaka muke da duwatsu, ya hana mu, ya ce mu yi watsi da su. Wa amarana, ya mana umarni bi sidqil hadisi, in za mu yi magana mu faɗi gaskiyan zance, gaskiyar magana.
Wa ada'il amana, ya mana umarni da mu mayar da amana, wa silatin rahimi, mu sada zumunci, wa husnul jiwari, mu kyautata maƙwabtaka, wal kaffi anil maharimi wad dima'i, mu kame hannuwanmu daga abubuwan da aka haramta da kuma zubar da jini. Wa nahana anil fawahish, ya hana mu yin zina, wa qawli zur, da shaidar ƙarya, wa akli malil yatimi, da kuma cin dukiyar maraya, wa qazfil muhsana, ya hana mu yin kage ga mace mai tsare mutuncinta. A ga mace mai tsare mutunci a mata kagen tayi zina, manzo ya hana mu. Wa amarana anna abudallaha wahdahu, yayi mana umarni mu bauta ma Allah shi kadai, la nushriku bihi shay'a, kada mu yi tarayya da shi da komi. Wa amarana bis salati, ya mana umarni da yin sallah, wa zakati, da ba da zakka, wa siyami, da aikin haji, azumi. Qalat Ummu Salama, ta ce fa'addada alaihi umur islam, wato kenan ba iyakansa ba, inji Ummu Salama. Ta dai tsaya nan, ta ce ya ƙirga masa kyawun musulunci. Fasaddaqnahu, duk sa'ilin da ya magana da lokacin, duk sa'ilin da ya mana umarni mun gaskanta shi, wa amanna bihi, kuma mun yi imani da shi, wata ba'anahu, muka bi shi, alama ja'a bihi, akan abin da ya zo da shi. Fa abadan Allah wahdahu, muka koma bautan Allah shi kadai. Falam nushrik bihi shay'an, ba mu shirka da shi da komi. Wa harramna ma harrama alaina, duk abin da manzo ya ce mana haramun ne mun ɗauke shi haramun. Wa ahalalna ma ahallalana, kuma duk abin da ya halatta mana sai muka ɗauka. Fa'ada alaina qaumuna, daga lokacin sai jama'an mu fa suka dira a kanmu, yan uwanmu suka dira a kanmu. Fa'azzabuna, suna tai mana azaba. Wa fatanuna an dinina, suka jefa mana fitina game da wannan addinin. Liyarudduna ila ibadatil awsan min ibadatillah, saboda me? Su raba mu da bautan Allah mu koma ga bautan mutum mutumi. Wa an nastahilla ma kunna nastahillu min al-khaba'isi, mu koma halatta kazantan da da can muke yi kafin zuwan manzon Allah. Falamma qaharuna, tunda sun fi ƙarfin mu, wa zalamuna, sun zalunce mu, wa shaqqu alaina, sun kuntata mana, wa halu bainana wa baina dinina, sun shiga tsakanin mu da addinin mu, kharajna ila baladika, shine muka fita muka bar musu garin muka zo ƙasarka. Wa ikhtarnaka ala man siwaka, mun zaɓi mu samu kariyarka akan na kowa duk duniya. Wa ragibna fi jiwarika, muka yi sha'awar zama kusa da kai, maƙwabtaka da kai. Wa rajauna Allah nuzlama indaka ayyuhal malik, fatan mutum da muka bar gida shine babu ɗan adam da zai cuce mu in muna kusa da kai, ya kai mai girma. Kaga Ja'far bin Abi Talib ya iya magana. Qalat, ta ce faƙala lahu Najashi, sai Najashi ya ce hal ma'aka mimma ja'a bihi anillahi min shay'in? Kaga kenan amsar tambayar sa dama ta fito, shi yana so ya ji wani addini ne, domin abin da suka gaya mar shine waɗannan matasa sun bar addinin gida sun kuma ƙi su karɓi addinin inda suka bakunta. Yana so ya san wani addini ne sabo, to yanzu an gaya mar. Sai ya ce to tunda ya ce daga Allah ne ko? Ja'far ya ce ai manzo ya ce Allah ya aiko shi daga Allah. Sai ya ce hal ma aka mimma ja'a bihi anillahi min shay? Shin ko kana da wani sako daga cikin saƙon da Allah ya kawo mashi annabin nan? Sai Ja'far ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Fa qala lahu Najashi, Najashi ya ce to faqra'uhu alayhi, karanta min ji. Faqara alaihi sadran min kaf ha ya ain sad, suratu Maryam, min awwaliha. Ya karanta mar farkon suratu Maryam har zuwa wasu ayoyi. Qalat Ummu Salama, ta ce fa baka wallahi Najashi, sai Najashi ya fashe da kuka. Yana jin ana karantawa sai kwalla ke zuba masa. Hatta akhbala lihiyatahu, sai da ya jika gemunsa. Wa bakat asaqifatuhu, to na kusa da sarki fa su ma suka fashe da kuka. Kaga koda na ƙarya ne ko? Shi yasa ake gaya ma sarki shi ke gyara ƙasa, shugaba shine jama'a, domin ko da kukan ƙarya wani zai yi, tunda sarki yana kuka aka ga idanunka bushe, to ko da kukan ƙarya zai yi, amma inda a ce sarki ya ce a nemo dorina, ce ƙwarai ko sun ci a musu duka, saboda shi dama inda bakin sarki ya karkata nan yawunsa zai zuba. Waɗannan mukarrabai suka fashe da kuka, amma kukansu na gaskiya ne ba shakka. Me dalili? Saboda ayar Alkur'ani ce ta tabbatar. Bakat asaqifatuhu hatta akhlasu masahifahum.
Domin abin da ya sa ai da suka karɓi rashawan ba su san waɗannan mutanen, ba su san gaskiyansu ba. Amma yanzu jawabin Ja'far bin Abi Talib ya tabbatar musu da abin da ke gabansu na ilimi. Ga takardu ne sun riga sun zuba gefen sarki, dama gashi nan a ƙasa, takardu ne na gaskiya a gabansu. Sannan gashi Ja'far yana magana akan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a littafinsu, ya dace da gaskiyar da take gabansu, don haka suka fashe da kuka, har takaddun nasu na jikewa, in ji Ummu Salama. Hina sami'u ma tala alaihim, lokacin da suka ji abin da Ja'far ya karanta musu. Sai Annajashi ya ce, inna haza wallahi, wannan abin da ka karanta, wallahi wallazi ja'a bihi Musa liyakhruju min mishkatin wahida. Abin nan da ka karanta da wanda Annabi Musa ya zo da shi ya hito ta taga guda, hanyar su guda. Sai ya ce, in talika, ku tafi abinku, ku je gida. La uslimuhum ilaikum abadan. Ya ce ma waɗannan, ba zan ba ku ba har abada, ba zan ba ku su ba. Wala akadu, ni ba zan ha'inci mutanen da suka nemi kariyata ba. Qalat Ummu Salama, to shikenan an fita daga fadan sarki. Wannan abu kuma bai yi daɗi ba a wajen waɗancan jakadu, bai musu daɗi ba. Falamma kharajna min indihi qala Amr bin al-Asi, sai Amr bin al-Asi ya ce, a hau, ai akwai abin da na ƙyale, la unabbi annahu gadan, gobe zan bankaɗo, gobe zan bankaɗo, akwai abu guda da na ƙyale ban faɗa mishi ba. Ai ko kuna tamanin kun tsira? Yana gaya musu kenan bayan fito daga fada, akwai abu guda da na ɓoye saboda irin wannan rana. Kaga ya adana wani sharri guda kenan, ko da an tsira wancan akwai wanda ya rizabin ɗin shi. Sai Abdullahi bin Abi Rabi'a, shi dama zuciyarsa ta riga ta fara laushi. Shi wannan ɗan saƙon jakadan da mutanen Makka suka turo, zuciyarsa ta fara laushi. Shi ne wanda ya fara samun karkata ga ainihin gaskiya wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita. Wa kana atqar rajulaini fina, wa kana atqar rajulaini fina. Ummu Salama ta ce, ai cikin mutane biyun nan, Amru bin al-Asi da Abdullah bin Abi Rabi'a, Abdullah bin Abi Rabi'a ɗin nan shine wanda ya fi kiyaye Allah, ya zama zuciyarsa ta fi laushi. Saboda haka shi Amr bin al-As yana cewa gobe zan bankaɗo, sai ce, a dan Allah karkai, karkai, inda akwai wani abu ma da ba a faɗa ba a bar shi. Fa innahum arhama, fa inna lahum arhaman. Waɗannan ƴan uwanmu ne, ni da kai ƴan uwanmu ne, akwai zumunci tsakaninmu da su. Me amfanin ka faɗi abin da zai kai ga ɓatanci gare su? Wa in kanu kad khalafuna, ko da yake an samu saɓani tsakaninmu da su. Kala sai ce, ina, ai sai dai in Allah bai kai mu gobe ba, in dai muka zo fada sai na bankaɗo. Wai me zaka bankaɗo? Zan gaya masa kuna cewa Isa ɗan Maryama wai bawa ne, bawa. Ka ji abin da zai bankaɗo kenan. Kaga abin da ya ɗan yi rizabin shine musulmai ba sa ce ma Annabi Isa ɗan Allah. To kaga duk inda Kirista yake yana so ya ji an ce ma Annabi Isa ɗan Allah ko? To su kuwa musulmai duk tambayoyin da aka kai ba a kai ga wannan gaba ba, shi ma kuma sai ya rizabin. Saboda me? Babu ɓatanci a tunaninsa wanda zai wa musulmi kamar in ya faɗi wannan sirri. Washe gari kuwa sun magada alaihil gada, ya sammako ga sarki. Akwai abin da na rage saboda jiya na ga hankali ya ɗan tashi, shi yasa na ƙyale, amma dai ina da buƙatar a bani dama in yi jawabi mai girma. Ayyuhal malik, innahum, sarki ya ce a ba damuwa, ku kawo shi. Aka zo da shi. Menene? Ce ai waɗannan mutane yaquluna fi Isa ibn Maryam qawlan aziman, suna faɗin magana mai girma game da Isa ɗan Maryama. Saboda haka abin da nake so da kai, fa arsil ilaihim fas'alhum, ka dai kira, dan ni ba zan iya faɗa ba, ni ba zan iya faɗa ba. Ka kira su, fas'alhum, ka musu tambaya, amma ya na fi su su faɗa da bakin su, saboda ya fi daɗi a ji daga bakin su. Sarki ya ce shi kenan. Da sai aka zo, ɗan sako ya zo ga musulmai, saƙon sarki fa ya zo, saƙon sarki fa ya zo. Musulmai suka yi mitin, to yanzu kuma wace amsa za mu ba da? Me za mu ba da? Saboda me? Babu wanda ya san tambayan da za a musu, ba su san tambayar da za a musu ba, amma dai suna tunanin me abin yi ko da sarki zai musu tambaya.
Akan wani abu wanda ke shafan ya shafi tsakanin aqidar su da tashi, saboda inda za a samu matsala kenan. Nan take su musulmai suka ce, to abin da dai muka tsaya a kai wancan karo shine za mu tsaya a kai. Naqulu wallahi fihi ma qala Allah. Bare ma an gaya musu ga labarin, ai an zo an tsegunta musu, akwai wanda ya sani, ai an ce musu zai bankaɗo sirri game da Annabi Isa alaihi salam, a cewa musulmi na kiran shi bawan Allah ba dan Allah ba. To me abin yi? Ka ce za mu faɗa game da Annabi Isa abin da manzon Allah ya karantar da mu, wa ma ja'a bihi nabiyuna, abin da annabinmu ya kawo mana shi za mu faɗa kan Annabi Isa alaihi salam. Ka'inan fi zalika ma huwa ka'in, komi zai biyo baya kuma ya biyo, amma mu gaskiyan nan ita ce kawo mu kasan nan, kuma akan ta za mu tsaya. Lokacin da suka shigo ga sarki sai ya ce musu, ma taquluna fi Isa ibn Maryam, me kuke faɗa game da Isa dan Maryama? Fa qala lahu Ja'far bin Abi Talib, sai Ja'far ya ce, naqulu fihi, abin da muke faɗa game da Isa dan Maryam, allazi ja'a bihi nabiyuna, abin da annabinmu ya karantar da mu, shi Annabi Isa Abdullahi bawan Allah ne, rasuluhu manzon Allah ne, ruhuhu ruhin Allah ne, kalimatuhu kalmar Allah ne, alqaha ila Maryam, ya jefa wa Maryam al-Azra, Maryam da bata taba zina ba, albatul Maryam bai bautan Allah. Qalat Ummu Salama tace, fadaraban Najashi yadahu bil ardi, sarki sai ya daki ƙasa, saboda ai yanda aka yabi Annabi Isa a gabansa ko Kirista bai yabe shi haka ba. Me ma bari Jafar ya gama ba, ya doki ƙasa da hannunsa. Fa akhadha min ha'udan, ya ɗauko wani ice, sun makala ya ce, ma ada Isa ibn Maryam ma qulta hazal ud. Ya ce abin da ka faɗa ɗin na Annabi Isa ɗan Maryam bai tsallake, duk abin da ka faɗa bai tsallake kansa ba. To a nan sai muƙarraban nan fatana kharad batariqatuhu, muƙarraban nan sai suka yi gunaguni, suka yi gunaguni, shi ne ake kira at-tanakhur. At-tanakhur shine fitar da murya ta hanci, mutum ya fitar da murya ta hanci. Gunaguni wanda an san shi kamar sauti da ke fita ta hanci, an fi sanin sa ga jaki ko dawakai sukan yi. Za ka ga doki yakan fitar da iska ta hancinsa ya abin nan, ya fitar da sautin yankhiru, wanda shi ake kira at-tanakhur. Irinsa suka yi, wato ba za ka iya faɗin magana ba, amma bari ka yi gurnani. Gurnanin nan da suka yi irin na jaki da abin nan, alamar dai sarki ya kai iyaka fa, alamar sarki ya kai iyaka. Saboda me? Saboda su waɗannan babu shakka siffofi ɗin haka ɗin ne, amma babban daraja ga Annabi Isa gare su shine a kira shi wa ɗan Allah. Kaga dai Jafar ya yi ta kaucewa, shine sai shi Najashi ya dube su ya ce, wa inna khartum wallahi, ko da kun yi gurnani wallahi, abin da ya faɗa iyakan matsayin Annabi Isa kenan. In ji wannan sarki, iyakan matsayin Annabi Isa kenan. Sai ce, duba, izhabu fa antum suyumun bi ardi, ku tafi, ku ɗin nan masu amana ne a ƙasata. Ina aka ce suyum, kalma ce ta Habasha, kamar yadda Ibn al-Asir yake faɗa a littafin sa An-Nihayat fi Garib al-Hadith wal Athar. Shi kansa al-Imam Najashi ya fassara musu, yana ce musu, al'aminuna man sai sabbakum gurima, kuna masu amana a ƙasata, duk wanda ya zage ku to sai na mar tara. Sun man sabbakum gurrima, duk wanda ya zage ku sai na mai tara, sai na mar horo, babu wanda ya isa cutar da ku. Fama uhibbu annali dabran zahaban, ba zan yi sha'awar a ce an ba ni himin wato zinari wanda ya kai girman dutse saboda a karɓe ku ba. Kaga yana tabbatar musu sun samu amana a wajen shi. Fa wallahi ma akhadha Allahu minni rishwa hina radda alayya mulki fa akhudha rishwata fihi. Yace na rantse da Allah, lokacin da Allah ya mayar min da mulki na, lokacin da Allah ya mayar min da mulki na, ba rashawa na bashi ba, ba rashawa na bashi ba, bare a yanzu wani ya bani rashawa in karɓa a mulkin Allah. Ka duba abin da yake faɗa. Yace saboda haka fala hajata lana biha, ba mu da buƙatar kyautan ku. Ruddu alaihi ma hadayahuma, mayar musu da kyautan da suka kawo. Kaga abu ya ɓaci, ina ma da bai ban kaɗo abin da ya ɓoye ba, da ya fi masa. Saboda kyautan ma da sarki aka bashi ya ce baya so, su karɓa su koma da shi ƙasarsu.
Yana cewa wa ma ata an-nasa fiyya fa uti'ahum fihi. Irin biyayyar da mutane suka yi min, irin wannan biyayya ya kamata a ce ina wa Allah. Ya za a yi ya zamanto ina saba wa Allah kuma bayan Allah ya min ni'ima? Qala, tace fa kharajna min indihi, fa kharaja min indihi maqbuhaini mardudan alaihima ma jaa bihi. Sun fita daga fadan sarki da bakin ciki da siffa mummuna. Saboda me? Saboda an mayar musu da kyautar da suka kawo ma sarki din. Wa aqamna indahu bi khairi jarin ma'a khairi jarin, bi khairi darin ma'a khairi jarin. Mun zauna tare da sarki, wato a gida wanda yake mafi alkhairi, sannan da maƙwabtaka mafi alkhairi, wato sun samu karɓa mai kyau da sauka mai kyau. Ummu Salama ta ce fa wallahi inna ala zalika, muna cikin wannan yanayi, iz nazala bihi, sai gashi kuma an samu rigima ta sarauta. Ka san matsalan shugabanci kenan, matsalar shugabanci kenan. Aka samu rigima ta sarauta, ja in ja tsakaninsa da wani abu har ta kai ga yaƙi. To dama inda sarki ya sauke su akwai kogi tsakaninsu da shi. Tana cewa wasaran da jashi wa bainahuma Urdun Nil, akwai kogin Nil ya raba tsakanin inda su suke da kuma inda sarki yake. To ga rigima ta kaure. Lokacin nan sahabban manzon Allah suka yi mitin. Man rajulun yakhruju hatta yahbura waqatal qaumi, waye cikin mu ɗin wanda ya kamata ya fita saboda ya je ya ga abin da ke aukuwa tsakanin wanda ke ƙoƙarin karɓar mulki daga wajen sarki? Summa ya atiyana bil khabari, ya riƙa kawo mana labari. Fa qala, a lokacin Az-Zubairu bin al-Awwam, Az-Zubairu bin al-Awwam yana cikin mutane 10 da aka musu albishi da samun aljanna. Az-Zubairu bin al-Awwam shi ma dan uwan annabi ne sallallahu alaihi wasallam. A lokacin shine matashi. Sai ya ce ku bari ni zan ɗauki wannan aiki, ni zan riƙa zuwa ina jin labari abin da ke aukuwa. Qalat, ta ce wa kana min ahdasil qaumi sinnan, saboda shi ya fi yarantaka a cikin sahabban manzon Allah. Fa fatahu fa nafakhu lahu qirba, don haka akwai salka na ruwa aka hura iska a ciki aka jefa a teku. Fa ja'alha fi sadrihi, ya daura wannan salka a kirjinsa. Kaga kenan tunda akwai iska a ciki sai ya zama kaman wato kwale-kwale. Sabbaha alaiha, yana iyo har da ya tsallaka, hatta kharaja ila nahiyatin Nil, ya tsallaka ɗaya gefen inda ainihin sarki yake, ba gefen da suke ba. Allati biha multaqal qaumi, wancan gefen ne kuma ake ma faɗa din. Su man talaka hatta habarahum, ya je har ya ga abubuwan da ke faruwa tsakanin annajashi da abokin gabansa. Wa da'auna Allah lin najashi bi zuhuri. Ummu Salama ta ce mu inda muke musulmai addu'a muke, Allah ka ba mu wannan sarki nasara. Don Allah mu lura a nan, ba fa musulmi ba ne, yana kan addinin Kiristaniti, amma saboda adalcinsa sahabban Annabi Muhammad suna mar addu'a Allah ya bashi nasara ala aduwihi. Da'auna Allah lin najashi bi zuhuri ala aduwihi. Muna ta addu'a ga Allah, Allah ka ba da nasara ga Najashi akan makiyinsa, wa tamkini lahu fi biladihi, Allah ka ƙara tabbatar da shi a ƙasansa. Me yake gwada maka? Babu laifi dan musulmi yayi wa kafiri mai adalci, mai adalci, mai adalci, mai kamanta riko da gaskiya. Babu laifi dan musulmi ya masa addu'a Allah ya tabbatar da shi, Allah ya ƙara ba shi kariya. Saboda me? Saboda amanarsa, ba wai addinin shi ba. Sahabban manzon Allah sun yi ma annajashi, kuma ba musulmi ba ne, kirista ne. Wastawsaqa alaihi amrul Habasha fa kunna indahu, kuma Allah ya amshi addu'an sahabban manzon Allah. Haka mulki ya tabbata gare shi. Sahabban manzon Allah suka zauna a nan ƙasar Ethiopia hatta qadimna ala rasulillah wa huwa bi Makka. Wannan hadisi yana cikin Musnadul Imami Ahmad, yanda ka ji da tsawon nan, mujallar na farko shafin 202, kuma hadisi ne mai isnadi mai kyau yanda Ibnu Kasir ya faɗa da Ibnu Hajar al-Asqalani. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zauna a Habasha, daga baya sun kasu kashi biyu, sun kasu kashi biyu. Akwai da yawa waɗanda suka koma Makka, da yawa sun koma Makka, kamar yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari, kitabu Manaqib al-Ansar, babu hijratin nabi wa ashabihi ila al-Madina, hadisi na 3905, hadisin Aisha. Aisha ta ce wa raja'a ammatu man kana hajara bi ardil Habasha ila al-Madina. Na'am, bayan wani lokaci waɗanda suka saura a Habasha suka dawo Madina.
Waɗanda suka saura a Habasha bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, sai suka bar Habasha suka dawo Madina. A nan ma kafin su dawo Madina sai da Najashi ya haɗa su da tawaga na manyan mutanen ƙasan da kuma kyaututtuka, ya ba su kariya da manyan fastoci suna tare da sahabban manzon Allah suka iso Madina. Ka duba kamanta gaskiya na wannan sarkin. Haka kamar inda Aisha ta ba da labari, haka Abu Musa al-Ash'ari da Asma'u bintu Abi Bakar, Asma'u bintu Abi Umais, Asma'u bintu Umaisin ita ce matar Ja'far bin Abi Talib wanda ya rasu, Allah ya kara masa yarda. Anan lamma sami'u bistitanil muslimin al-Madina raja'u ila Makka. Lokacin da musulman da ke Habasha suka ji labari musulmai sun yi hijira daga Makka, annabi ya koma Madina. Suka ce to lokaci yayi da za mu koma mu haɗu da sauran 'yan uwa. Fahajara ilal Madina mu'zamuhum la jami'uhum, mafi yawan su suka yi ƙaura suka dawo Madina. Saboda me? Saboda li'anna Ja'far wa man ma'ahu takhallafu fil Habasha. Ja'far bin Abi Talib da wasu tare da shi su suka zauna a baya, su ne dawowan ƙarshe daga Habasha. Wannan labari yana cikin tafsirin al-Imam Tabari, Al-Jami'ul Bayan, a mujallar na 7 shafi na 2. Haka in ka duba Kitabu Shari'a, littafin al-Imam Muhammad bin Hussein al-Ajurri, mai rasuwa shekarar hijira ta 360, shekara 829 da suka wuce. In ka duba hadisi na 981, labarinsa ya zo da isnadi ingantacce. Haka in ka duba Asiratun Nabawiyya as-Sahiha a mujallar na farko shafi na 174, wannan labarin ya taho. Duka malaman nan sun inganta waɗannan malamai. Wato in ka duba littafan nan zaka taras da labarai waɗanda malaman hadisi suka inganta game da abin da ya faru tsakanin musulmai da sarkin Habasha. To Abdullahi bin Abbas shi ma ya ba da labari, shi ma ya ba da labari kamar yadda Ummu Salama ta ba da labarin abin da ya auku. Abdullahi bin Abbas, in ka duba tafsirin al-Imam Tabari, Ibn Jarir at-Tabari, tafsirin Suratul Ma'ida, Abdullahi bin Abbas da ya ba da labarin sai ya ce to lokacin da sarki ya karɓe su da irin abin da ya auku a fadan sarki, a dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan aya kenan, latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون.
Abdullahi bin Abbas ya ce nan ne dalilin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da waɗannan ayoyi, latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda. Lallai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zaka taras da daga cikin mutane wanda ya fi tsananta ƙiyayya ga masu imani daga cikin jama'a gaba ɗaya, mutane 'yan adam, waye wanda ya fi ƙin musulmi, in ji Allah yake gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu al-yahuda. Yahudawa su ne za ka taras da cewa sun fi tsananta adawa, sun fi tsananta ƙiyayya, sun fi tsananta gaba ga masu imani. Sai ya ce wallazina asharaku, masu bin bayansu su ne waɗanda ke shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu. Kuma da zaka tara mabiyan addinai na duniya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, latajidanna aqrabahum mawadda, wanda ya fi kusantar da soyayyarsa lillazina amanu, ga waɗanda suka yi imani, su ne allazina qalu inna nasara, waɗanda suka ce mu ne nasara. Wato in kana neman sani daga cikin mabiya addinan duniya, waɗanda mabiyan addinai ne suka fi nuna soyayya, ba wai musulmi ya fi son su ba. Allah ya sa ku gane.
Akwai bambanci da son ka kai gare shi da son sa shi gare ka. Saboda kai son ka gare shi aqida ce, aqida ce. Shi son sa gare ka, wannan shine ake magana akai saboda mu'amala. Wato ta sashin mu'amala da mabiya addinan duniya, wanda ya fi tsananta ƙiyayya ga musulmi shine ba Yahudi. Na biyunsa shine mai bautan wani addini wanda ba na Allah ba, wanda ba su da littafi, shi ba Yahudi ba, shi ba Kirista ba, shi ba musulmi ba, wanda shi ake kira mushriki, matsafi. Wallazina ashraku. Wanda kuma ya fi kusantar da soyayyarsa ga musulmi fa shine wanda ke cewa inna nasara, mu ne Kirista. Zalika bi anna minhum qissisina. Dalili, saboda a cikin su ana samun qissisai, ana samun qissisai, wato su ne ainihin masana daga cikinsu na littafi, wa ruhbanan, ana samun masu kyautata bauta, masu ƙoƙarin kusantar Allah saboda tsoron shi. Tsakaninsu da Allah suke addinin, ba wai da gangan ba ne, tsakaninsu da Allah. Wannan shine abin da Allah ya faɗa, kuma haka ne. Ana samun waɗanda tsakani da Allah sun tsaya, Allah suke nema, duk da cewa akan jahilci suke. Wa annahum la yastakbiruna, kuma ba su yin girman kai. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, idan sun ji abin da aka saukar ga manzon Allah, idan suka saurari wasu ayoyi waɗanda aka saukar da su ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tara a ayunahum, zaka ga idanunsu, tafidu min dam'i, suna zubar da kwalla. Zaka ga idanunsu suna zubar da kwalla. Wannan ya gwada cewa ba da gangan ba ne, ba da gangan ba ne. Saboda me? Saboda yanzu da suka gane gaskiya sai suka fashe da kuka. Kaga ya nuna cewa shiriyar suke nema, amma suka kauce mata. Da zaran sun same ta sai su karɓa. Mimma arafu min alhaqi, saboda me? Abinda aka karanta gaban su ya dace da gaskiyar da take tare da su. Saboda an zo an yi wa'azi, suka auna da wa'azin da aka yi, suka taras haka ya zo a littafin su. Yaquluna, suna cewa, rabbana amanna, ya Allah mahalicci mu, mun yi imani, faktubna ma'a shahidin, ka rubuta mu cikin masu shaida. Wa ma lana la nu'minu.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Wa ma lana la nu'minu billahi, me zai hana mu, me zai sa ba za mu yi imani da Allah ba? Wa ma ja'ana min alhaqi, da abin da ya zo mana na gaskiya. Wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin, me zai hana mu yi kwaɗayi mahaliccin mu ya shigar da mu cikin wato mutanen ƙwarai, ya shigar da mu tare da mutanen salihan mutane, wato ya shigar da mu gidan aljanna. Fa asabahumullahu bima qalu.
فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
Fa asabahumullahu bima qalu, saboda abin da suka faɗa ɗin nan sai Allah ya saka musu. Sai Allah ya saka musu saboda abin da suka faɗa, ya ba su mene? Jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Ya ba su gidajen aljanna waɗanda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin su, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta, wa dhalika jazaa'ul muhsinin. Wannan shine sakayyar masu kyautatawa. Najashi har ya mutu bai sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a idanunsa ba, amma ya karɓi addininsa. Shine Allah Maɗaukaki yake cewa sakayyar masu kyautatawa, abin da ka yi shi domin Allah. Wallazina kafaru bi ayati wa kazzabu.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina, waɗanda suka kafirce kuma suka ƙaryata ayoyinmu, ulaika ashabul jahim, waɗannan su ne ma'abuta wuta. Allah ka tsare mu. Waɗanda suka kafirce, Kafirce ma saƙon Allah. Idan an ce kafircewa, ana nufin inkari, ƙin karɓan saƙon Allah, shi ne kafircewa. A ƙi karɓan saƙon Allah. Waɗanda suka ƙi karɓan saƙon Allah, suka ma ƙaryata ayoyin Allah, waɗanda su ne ma'abota wuta. In ka duba littafan tafsiri, malamai sun yi maganar ilimi da ke cikin wannan labari. Gashi nan ayoyin ba su da yawa. Latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al Yahuda wal ladzina ashraku, har zuwa wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabul jahim. Ayoyin ba yawa, amma ilimin da ke ciki yana da yawa. Ilimin da ke waɗannan ayoyi yana da yawa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعلى.